Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa. Kashi na 111. Wadda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da sanyin safiya saƙo ya iso Hajiya Umma cewa Hajiya Mama na mata barka da zuwa, sannan kuma tana nan tafe zuwa sashen Hajiya Umma. Fuskar Hajiya Umma ba ta nuna wani yanayi ba na farin ciki ko saɓaninsa ta ce, Hajiya ce tana yi wa Gimbiya Saratu maraba. Zuwa hantsi misalin ƙarfe 9:30 Hajiya Mama ta iso ƙarƙashin rakiyar bayanta su huɗu waɗanda tun daga falo suka dakata. Ita ɗaya ta taka zuwa falon gaba inda ta tarar da mai ramar sarki tare da Siyama suna karin kumallo. Kallo ɗaya Aisha mai rama ta yi mata ta mayar da kanta gefe. Fuskar Siyama kadaran kadaran ta gaishe ta, ita ma ta fuskar babu fara'a ta amsa. Tana mayar da ganinta kan Aisha da ta yi tsam daga barin cin abincin da take. Kafin ta yi magana Aisha ta gaishe ta lokaci ɗaya ta miƙe zuwa cikin ɗakin Umma. Ita ta yi wa Hajiya Mama iso ta shiga wajen Hajiya Umma. Bayan gaisuwa shiru ne biyo baya bayan ɗan takaitaccen zaman da suka yi, kowace tana saka a zuci. Kafin Hajiya Mama ta gama auna kalmomin da take tafe da su da zummar ajiye su a muhallin da suka dace ta ci. Sai kuma wannan lamari mai cike da sarƙaƙiya ya faru. Wannan yarinya ta yi ƙarkon kifi, ta sa ta taɓata nasabarta. Ai komai kyawun nasabar mace muddin ba ta da hali kamar zoben zinariya take a hancin alade. Shi ya sa fa ni ban fiye zaƙewa wajen tsantsame zuri'a ta fannin auratayya ba. Wannan ƙwarya ta bi ƙwarya ba ta cika yin ƙarko ba, sai ki ga an yi gamdakatar da bara gurbi. Amma ɗiyan saraki masu son tsarkin nasaba ba su gane ba. Ai ga irin ta nan Allah dai shi taƙaita ya shi jikin Yusufa. Ya fa kamata a yi wani abu kan yaron nan Muhammadu saboda kowa ya shaida sharri ne wannan ɗiya take yi mishi. Tun da ta fara magana Hajiya Umma ba ta dubi sashen ta ba tana a kishingiɗe yadda take. Ɗaya bayan ɗaya kalmomin Hajiya Mama suke sukar zuciyarta tare da bujiro mata da mummunan fushin da take ƙoƙarin tausa zuciyarta ta danne kamar yadda ta saba haɗiye da yawa daga cikin munanan abubuwan da Hajiya Mama ta shayi ko a kanta ko a kan 'ya'yanta. Fuskarta tana bayyana fushi mai tsanani ta miƙe zaune lokacin da zuciyarta ta gama ayyana mata. Shi fa makaho bai san ana kallon shi ba sai an haɗa da zungurin shi. Saratu ki dakata daga wannan maganganun naki marasa tushe da makama. Shi wawa bai san zuru ba sai ya tsinka. Ki sani cewa duk wasu kaidi da makirce-makirce yaɗi da ja'iba da ta'annakin da kike bibiya ta da zuri'ata da shi ina sani. Ina sane na san komai tun kafin yau. Na yi miki shiru ne saboda na san shi ma inci ya inci dodo shike. Muguntar mutum kuma ita ke kawo hallakarsa har inda ya yi zaune yana kitsa sharri sannan akwai ranar da hadari zai taso tare da guguwar da za ta wargaza mugaye. Cikin tsakar idanun Hajiya Mama da ta tsare ta da ido ta kai duba suka yi musayan kallo ɗan guntun murmushi ta yi kafin ta ci gaba da cewa Saratu kika ce akwai aibu cikin tsantsame zuri'a ko? To ai rashin tsantsame zuri'a ya sa kin ka kawo matsayin da kike bisa a yau. Rashin tsantsame zuri'a ne ya sa kin ka zama muguwar uwa mai kitsa sharri. Matar kirki 'yar nasaba da ita miji ke fariya Yana ado da ita tamkar rigar silki, amma annamimiya mai haɗa bakin wuta a tsakar gida ita ke saka shi cikin ɗimuwa ta dawwamar masa da shiga kunya da baƙin ciki da har abada zai kasa samun farin ciki da ita. Ya isa Hajiya Safiya, don na tako na zo shiyarki ba shi zai baki damar da za ki ci mutunci na ba. Hajiya Safiya, babu yadda za ki iya da ni. Bambancin nasaba da kika ɗau shekaru kina ɗaga shi sama kina tutiya da shi bai isa ya sauya mana daidaituwar matsayi ba a cikin gidan nan. Kuma ko kin ƙi ko kin so, inkiya ta ce ita ce gimbiya matar sarki. Tana huci ta miƙe tsaye ta fara taku ta ce, na zo nan ne don na sanar da ke. Ki sa a gaggauta sakar min ɗa ya dawo, saboda ina da masaniyar ke kika sa aka ci gaba da ƙarƙame shi ba tare da ya aikata laifin komai ba. A tsakanin kwanakin da suka biyo baya kuwa, Bilal da Ubbo tare da mai gidanta suka tafi Indiya. Washe garin tafiyarsu kuma tafi da shi ma ya juyo saboda yanayin aikinsa da ba zai bar shi ya ci gaba da zama ba a can. Bayan an gama zaman fada da mai martaba ya tsawatar akan hana ci gaba da batun abin da ya faru da Yusufa. Aka fuskanci abin da ya shafi fada da al'amuranta ita kaɗai. A daren rana misalin ƙarfe 8 saƙon kira daga mai martaba ya riski Tafida. Babu bata lokaci ya cimma turakar mai martaba ƙarƙashin jagorancin jakadiya. Bayan ganawar da bata wuce mintoci 30 ba, mai martaba ya masa izinin tafiya. Bayan ya samu duk wasu bayanan da yake son samu daga wajen shi. Duk da cewa jiya mama ce take da turaka a ranar, amma kasantuwar buƙatar ganawa da Hajiya Safiya ya taso ya sa mai martaba aika jakadiya ta masa kiran Hajiya Umma. Lokacin da saƙon kiran ya samu Hajiya Umma, ta yi mamakin kiran nashi, sai kuma ta cika da fargabar ko dai wani lamarin ya afku. Batun da mai martaba ya zo mata da shi a lokacin da ta isa turakar ya busar mata da makwallato da wani irin yanayi cikin muryarta ta ce, "Ranka ya daɗe, amma sai nake ganin rashin dacewar Yarima ya ci gaba da riƙon amuran ɗiyar nan ta Najeriya, wacce ba a ma kai ga sanin matsayi da tushenta ba. Ranka ya daɗe, a duba wannan lamarin, a yi duba da yadda wannan ɗiya ta Agadez ta zo ta inci ita wacce ma take da sarkin nasaba ɗiyar girma. Ina ga kuma ita wannan da take tsintattar mage. A yadda labari ya iske mu, ko a can Najeriya ba su da wata nasabar da za a iya haɗa jini da su, ba a ma san danginsu ba, 'yan gudun hijira ne. Ƙaddarar rayuwa tare da makirci irin na maƙiyanmu ne kawai ya ɗauka santuwarsu tare da ɗanmu ne zai hana kawai a raba wannan auren." Cikin tsanaki mai martaba yake kallon ta har ta gama zantukanta ta yi shiru. Safiya ya kira sunanta yana gyara zaman gilashinsa na ƙara ƙarfin ganin idon shi. "Na ranka ya daɗe," ta amsa tana mai karcewa haɗuwar idanunsu. Ci gaba ya da cewa, "Yanzu ashe abin da ya faru bai isa zama muke shara ba, bai isa nuna miki da cewa kyawun nasaba bai nuni da kyawun ɗabi'a da cikar mutuntaka. Bai isa sanar da ke cewa halin ƙwarai baiwa ce da Ubangijinka iya bayarwa ga bayansa tsakanin talakawa da masu kuɗi, masu mulki da bayansu, iyaye kuma su taya wajen ƙarin gyaruwar halayya da taimakon gwargwadon irin kyawun tarbiyyar da suka yi wa ɗiyansu. Nasaba ba ita ke tsallake mutum daga aikata halin banza ba, shi halin mutum mallakinsa ne daga lokacin faruwa halittarsa, da bai da wata alaƙa da wata nasaba ko ni'imar rayuwar da zai zo ya taras nan duniya. Domin diyar nasaba ta yi zalunci bai nufin diyar ƙananan mutane ta yi fiye da munin abin da ta aikata, mai yiwuwa ne ita diyar talakawa ta bayar da mamaki wajen zuwa da ɗabi'u mafiya kyawu wajen kwaikwayo. Wannan ɓangare ne na baiwar Ubangiji kamar yadda na shaida miki, don haka umarni nake bayarwa kan a tai a zo da ɗiyar da Yusuf ke amre daga Najeriya ta kasance ƙarƙashin kulawarmu Kafin dawowar mijinta. Hakan shine zai nuna cikar kima da darajar mu. San ba dattako irin namu ba ne mu bar diyar mutane ɗauke da auren ɗanmu a can ƙasarsu ba tare da sanin halin da take ciki ba. Ba kuma sanar da ita halin da mijinta ke ciki ba, da haƙƙinta ne ta sani. Hajiya Safiya da ta yi zugum tana jin sabon damuwa na mamayarta. Allah ya sani ba ta son ci gaba da kasancewar yarinyar nan a matsayin surukarta. Ita da saranta ne Siyama kaɗai ce za ta ci gaba da zama a matsayin matar auren Yusufa. Ta kota sannan ta ce, ranka ya daɗe, a halin da Yusuf yake ciki yanzu babu tabbacin ko yana son ci gaba da zama da yarinyar nan tunda kaga ko Siyama ai. Safiya ta ban san ki da gardama ba, kar kuma ki sa kayo ta cikin ɗabi'unki a yanzu. Yusuf yana son matarsa, duk kuma tunane-tunanen da kike yi ki watsi da su, domin zai zo miki da saɓaninsu. Don haka kamar yadda na ce, a shirya tafiya, a zaɓi mutanen da suka dace cikin matayen da za su tai Najeriya. Dole ya zama da na jiki ne sosai za su yi tafiya, sannan tanadi komai da ya dace domin zuwa tahowa da ita. Ai komai cikin girma, idan ta iso a mata masauki a sashenki kusa da ke, da hakan zai daɗa nuna ita aiɗiya ce mai girma a wajenmu. Waziri shi zai jagoranci tafiyar tare da shi da ɗan malikin Maraɗi da wasu zaɓaɓɓun amintattun fada. Kallon baya ta zan yi Hajiya Umma take bin mai martaba da shi har ya gama jawabinsa, da cikin muryarsa ta fahimci a tsaurare ya yi maganar cike da sautin umarta, don haka ba ta da wani zaɓi sai yadda ya ce. Sai ta miƙe a hankali bayan ta ce, ranka ya daɗe, da yardar Allah yadda ka ce haka za a yi. A can Maiduguri kuwa Fatima ta ji ya kira sunanta can ƙasan maƙoshi. Na'am ta amsa tana ɗago kanta da ta kwantar a ƙirjin shi. Ranar da duk zaki haihu tare za mu yi naƙuda. Ki rabi ni ma na yi rabi, kin ji ko? Murmushi mai sauti ta yi tana mayar da kanta ta kwantar. Dama ana yin haka? Ta tambaye shi. Ni ma ban sani ba Fatima, saboda duk ɗiyana biyu babu bana wajen lokacin haihuwarsu, amma wannan ya furta hakan lokacin da yake kai hannu yana shafa cikinta, tare za mu yi haihuwa. Ɗiyana ko ɗana za su sauko a hannuna, idan mace ce kin san sunan wa zan sanya mata? A hankali ta girgiza kai ya ce, Rahmatullah, saboda haɗuwata da mahaifiyarta rahama ce mai girma Allah ya min, idan kuma ɗa namiji ne. Shiru ya kaɗan da ya sa ta ɗago kanta tana leƙen fuskar shi, wani irin farin ciki kalamansa suka ɗarsa ranta. Da gaske ita yake kiranta ita ce kamar rahama a wajen shi. Sumbatar goshin shi ta yi a hankali ta ce, ya ce na bar miki zaɓi Fatima, ke za ki yi mishi zaɓi, sannan wani suna za ki amsa mishi. Hannun ta da yake kan ruwan jikin shi ta matsar ta lalube hannunsa, ta haɗe tafukan su waje guda kafin ta sarƙe ‘yan yatsunsu cikin na juna kamar mai raɗa ta ce, babana. Hannun ya kaka da ta ji yana taɓa fuskar ta shi ta yi firgi tana ƙirƙiro murmushin yaƙi. Ganinta ta mayar inda wasu ma'aurata da ke zaune suke ta zuba soyayyarsu, miji sai tarairayar matarsa wacce take ɗauke da ƙaramin ciki yake. Yi kamar zai taya ta ɗaukar cikinta kuma sai zuba shagwaɓa take tana da narke mishi. Bayan ta ga ba sa nan da alama sun shiga wajen likita. Tun zuwan sa asibitin da yau za ta fara awo da ya kaka tare da Amni suka rakota. Amni ita ta yi duk wasu kai kawon da bai cika wahala ba, kasancewar asibitin private ne ya sa nan da nan ta buɗe mata fayil tare da biyan duk wasu kuɗaɗen da aka buƙata, sannan aka turo su wajen likita da zai dinga ganinta. Mata uku kawai suka tarar a wajen, biyun tare suke da mazajensu, Sai ita da wata mata wacce ta gani ba haihuwar fari ba ce, su ne kaɗai ba mazajensu a wajen. Soyayyar da ta tarar waɗannan ma'auratan na yi ta taɓa ranta. Kewarsa da take dannewa kuma ta bijiro mata baki ɗaya a lokacin. Falmata, me yasa kike kuka? Kin san fa damuwa za ta iya sa ki samu wani ciwon halin da yake ciki. Shiru ne ta yi bata amsa ba, kamar yadda hawayenta yake tsayawa a daidai lokacin zuciyarta ta yi rauni wajen riƙe ciwon da yake damunta a rai ta hana shi bayyanuwa. Ki haƙuri, zai zo ku tafi, yana son ki da yawa Falmata. Insha Allah a gidanki za ki haihu. Bai taɓa kiran mu ba fa tun da muka zo ya kaka, wataƙila ma ya sake ni ban sani ba, ni tausayin abin da yake cikina nake yi. Yusuf ba zai taɓa sakin aurenki ba, ya furta hakan da bakinsa, kuma a aikacen ma ya nuna. Ki kwantar da hankalinki, ki addu'a kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi tana share hawayenta daidai da dawowar Amne da ta shiga cikin asibitin yin dubiya. Damuwa da take damunta ta ɗan ragu da layi. Da layi ya zo kanta ita kaɗai ta shiga. Suka gaisa da likitan mace ce, ta mata daga wasu tambayoyi da aune-aune da suka dace. Ba ta da matsalar komai, don haka magungunan da ya kamata masu ciki su dinga sha kawai ta rubuta mata. Rashin ji daga Yusuf ba Falmata kaɗai yake damu ba, har Kaltu Rahima, Amne da Farfesa da kanshi rashin jin wani bayani ko da na kiran waya ne daga Yusufa ya sa su a tunanin makoman aurensa da Fatima. Sau biyu Farfesa da Amne suna tattaunawa. A tattaunawarsu ta ƙarshe, Farfesa ya yanke shawara kan cewa idan har Falmata ta cika watanni 2 a gida, zai tashi ɗan aike zuwa masarautar Maradi don sanin halin da Yusuf yake ciki da kuma makomar auren 'yarsu. Saboda rana ɗaiɗaiku ne bai kiran layin wayar Yusuf ɗin, amma bai tafiya. Ya zama dole yi wani abu a kai a matsayinsa na waliyin aure, kuma a yanzu shi a matsayin uba yake a wajenta. Falmata ta so a barta ta dinga bin ya kaka Islamiyyar da ko bayan aurenta da Dr. Hamza bata daina zuwa ba. Da farko Farfesa ya ƙi yarda domin ya ce babu izinin mijinta. Ta yi zamanta kawai a gida. Sai dai yadda a kwana biyun take yawan zama shiru da damuwarta kamar ƙaruwa ta yi tun bayan zuwan ta awo. Har 'yan rama ta yi gaba ɗaya ba ta walwala. Daga ya kaka ta tafi Islamiyyar da take kusan yini a can, ɗan ƙarfe 9 na safe take tafiya sai 4:30 na yamma suke tashi kafin ta iso gida 5 saura. Shikenan Falmata sai ta zama shiru a ɗaki ita ɗaya kwal. Tun Kaltu Rahima na nuna Amne kar ta damu kan inda ya Falmata ce daman tun asali ita ba mai yawan son shiga jama'a ba ce, kamar babanta take marasan hayaniya. Har ita da kanta Kaltu Rahima ta fara damuwa saboda sai ta yi na ɗaki, abinci ma da kyar take fitowa ta ci. Hajja ce dama mai shiga ɗakin ta dame ta har sai ta fito da ita. Ita kuma wannan satin duk tana wajen danginta ana biki bata zauna ba. Don haka sai Amne ta sake yi wa Farfesa magana shiga Islamiyyar Falmata. Ta sake mishi ƙorafin zaman kaɗaici da Falmatan take yawan yi har ya sa mata kar ya sa mata ciwo. Farfesa ya ce zai duba lamarin. Ranar Asabar da safe kafin lokacin tafiyar ya kaka makaranta, Amne ta shiga ɗakin su ya kaka, hannunta riƙe da baƙar leda da kaya a ciki. Ya kaka, kin fara shiri ne? Amne ta tambaya. Tana ɗora ganinta kan ya kaka wacce take sanya safa a ƙafarta. Da sauri ta ɗago fuska da murmushi ta ce, "Eh Amne, sannu da shigowa." Yauwa sannu takwarata, ta furta hakan tana sauƙi ganinta kan Falmata da take kwance a kan gado ta ba su baya. Daidai hannunta ta ajiye a bakin gadon kafin ta ce, "Fatima, tashi ki shirya, yau da yake ma za ki fara zuwa Islamiyyar. Tun kwanaki 2 na sake yi wa Baba Alhaji magana. Ya ce a yi miki rijista, ga yunifom ɗinki ma da littattafanki."
Dukkin samu sai tafiya makaranta kawai. Falmata wacce tun Amne ta fara bayani tashi zaune ta yi tana murmushi da ta zarce da dariya jin ƙarshen bayanin. Amne da sauri ta sauka daga gadon tana cewa Amne na gode, Allah ya saka da alheri, kiwa baba godiya. Ina son Islamiyya sosai. Ta ƙarasa zancen da nufar banɗaki domin watsa ruwa. Ya kaga da Amne suka bi bayanta da kallon fuskokinsu ɗauke da murmushi. Sosai ta fara zuwa makarantar da ya rage mata damuwa, domin kuwa yini suke karatu ba ta samun damar zurfafa tunani. Yau da kafa ma suka taho daga makarantar da take tazarar tsakani ba mai yawa sosai ba ce. Falmata ta ce ya kaka na fi jin daɗin makarantar nan fiye da makarantar mu ta can. Me yasa ko kin fi gane karatun nan? Ta ce a'a saboda a can ko na tafi makaranta tunanin mama baya bari na na gane karatun sosai. Allah sarki mama ta kusa watanni 2 da rasuwa amma koyaushe ji nake kamar ɗazu ta bar ni. Murmushi ya kaka ta yi ta ce ke da mama ƙaunar ku mai girma ce ai. Ni ma na so Allah ya bani damar yin rayuwa tare da ita. Ko da ba mai yawa ba ne da ni ma na samu ladar jinya. Da ta sanadin haka Allah zai bani lada mai yawa. Da kuma za ki so ta da yawa fiye da sanda yake mata domin mama 'yar baiwa ce a cikin yara sa'o'inta. Wayanta daban ne kaifin hankalinta ya fi na shekarunta ma. Murmushi ya karkatai tana jin kewar 'yarta na zagaya jininta, kewa kuma mai tarin yawa. Ajiyar zuciya Falmata ta yi daga nan ta shiga bawa ya kaka labarin wayo da iya yi irin na mama wanda dama kusan rana ɗaiɗaiku ne da ba ta da wasu labarai da za su shafi mama. Tun harabar gidan suka fahimci akwai baƙi a gidan saboda bakin motocin da suka gani har uku. Yau baƙi ne a gidan ko su waye? Ya kaka ta furta kan tana bin motocin wajen da kallo can daga ƙasar ranta kuma tana fatan Dr. Hamza dai baya cikinsu. To Allah ya sa bakin alkhairi ne Falmata ta furta hakan lokacin da suke nufar ciki. Tun kafin su shiga falon kamshin da ya karaɗe lahirin harabar wajen yake ba su tabbacin bakin na girma ne da sallama suka shiga falon. Idanunsu a kan shakan mata huɗu da suke kan kujerar falo sai kuma Amne da take tsakaninsu fuskar ta falfara'a. Ɗan takaitaccen kallo Falmata ta yi masu da taimakon gilashin idanunta ta shaida fuskar Ammi yayar Ribiya Murad Yusuf. Fuskar ta tana nan zane a zuciyarta kamar yadda munanan kalmomin da suka jefa musu yake rubuce tsaf a cikin kwakwalwarta. Don haka sai ta ki tsayawa kamar yadda ya kaka ta tsuguna gaishe su duk kuwa da cewa ita ma ta gane Ammi. Sai ta ratsa ta bayan kujerun falon ta hanyar ɗakinsu. Yadda ta yi san bai yi wa Ammi daɗi ba don haka ta ɗan ɗaga sauti ta ce Fatima zo nan, zo ku gaisa da surukanki mana ko baki gane su ba ne yanzu suka iso. Ja ta tsaya kafin ta waigo cikin rashin kuzari ta dawo bayan kaɗan ta yi durƙuso daga nesa ta ce ina wuninku. Kadaran kadaran Ammi ta amsa da lafiya lau ta janye ganinta da kanta. Asma wacce tun shigowarsu take faran-faran cike da kisa ta ce, tashi tashi kan ma ‘yan mata ƙanwata durƙuso ba naki ba ne. Daga yayarki daga durƙuso mai rama. Da sauri Aisha mai rama ta miƙe fuskar ta ɗauke da faffaɗan murmushi ganin Falmata. Kafin ta karaso Falmata ta miƙe a kan ƙafafunta. Ta guntun murmushi ta yi wa Aisha. Ba ta tsaya ba ta yi juyawarta ba tare da ta yadda ta sake duban kowa ba ta nufi ɗaki. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.